Farko, shi gado wani ilimi ne wanda ake kira fardul kifaya, wato ilimin da wani yana iya ɗauke ma wani. Bai zama dole kowa sai ya ƙware ya iya ilimin rabon gado ba. Amma kuma idan al'ummar musulmi suka tattara gaba ɗaya suka ƙi yin wannan ilimin na rabon gado, to ya zama sun taru sun yi laifi, tunda dole za a riƙa mutuwa kuma ana buƙata a hidda ma kowa haƙƙin shi. So amma a cikin al'umma in aka samu wasu ɗaiɗaiku suka yi, ba kamar sallah ba ce. Kaga yanzu sallah wani bai ɗauke ma wani, azumi wani bai ɗauke ma wani. To amma shi ilimi na rabon gado, idan aka samu wasu ɗaiɗaikun al'umma sun iya, to bai zama dole kowane mutum ɗaya sai ya koya ba. Sai dai duk wanda aka lura yana da basira, tunda ilimi ne wanda yana da wahala ƙwarai da gaske, sai aka lura waɗanda aka gane suna da basira, suna da lissafi, to ko da 'ya'yan talakawa ne ko waɗanda ba su da hali, za a iya ɗaukan ɗawainiyarsu don su je su yi wannan ilimin su taimaki al'umma da shi. Tunda abu ne, tunda dai ana mutuwa, to dole a yi maganar rabon gado. To shi rabon gado yana da rukunai kashi uku. Saboda haka za mu ɗauko rabon gadon cancak mu yi mashi tsagar rama, sannan sai mu dawo mu biyo ayoyin ɗaya bayan ɗaya. Rukunin rabon gado guda uku shine, na farko a samu shi mamacin, a samu akwai wanda ya mutu. To an samu rukuni ɗaya daga cikin rukunna na rabon gado. Sannan sai a samu magadan waɗanda za su gaji wannan mutumin da ya mutu. Rukuni na uku, sai a samu dukiya wadda ita ce za a gada, ko da wanda zai ci gado yana nan, wanda ya mutu ya mutu, sai zama babu dukiyar da zai gada. Kaga labarin azan na rabon gado bata taso ba. Sai ya zama akwai dukiyar da za a raba ta zahiri ko kuma haƙƙin mallaka. Haƙƙin mallaka shine ya zama ka taɓa yin wata fasaha ko kuma ka rubuta wani littafi na ilimi da ya kawo ci gaba, kila na fasaha ne ko na wata kimiyya, sai ya zama duk bayan lokaci akwai wani kaso da ake baka dalilin wannan fasaha da ka ƙirƙiro. Saboda haka wannan haƙƙin mallaka ne, ba kuɗi ne ba ne tare. Don haka waɗannan su wannan abin shi ma ana cin gadon shi. Zai zama duk sanda aka so akwai waɗanda za su gaje shi. Sannan kuma ita gawa, ko da wanda ya mutu ba a gan shi a matsayin zahiri ba, ga ya rasu, to wasu dalilai za su iya sa a raba gadon mutum. Misali, mutum ne ya yi tafiya, aƙalla a ce bana daga tafiyar wani shekara 100 kenan. An san duk wani wanda yake da alaƙa, wanda yake tsaren shi ne, dukkan sa'annun shi sun ƙare, ba irinsu. To wannan za a iya zuwa wurin alƙali, alƙali ya ba da takarda a rubuce cewa a raba gadon wane, mun tabbatar duk inda yake yanzu baya raye. Kuma daga cikin abubuwan da ke wajabta gado shine riga mutuwa, ko da da.